القرآن ويرشده. خل القرآن يسدده، خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره، ويثابر فيه ويسنده، أولى حق لا يغفله حق المولى فيوحده، ينقاد لشرعة خالقه ليس الشهوات تقيده، إن سمع أو رأى كثر أضحى لله تعبده.
الرحمن الرحيم. يكاد البرق يخطف أبصارهم، كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا، ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم، إن الله على كل شيء قدير.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا. Za mu ɗora ka insha Allah, kuma ita ce aya ta ƙarshe ta kusa. Shi mai iko ne ala kulli shi akan kowane abu. Wannan shine ƙarshen aya cikon ta jiya. Allah ta'ala na cewa ya kadul barqu yakhtafu absarahum, wannan walƙiya ta kusa ta wabce idanunsa, ai mana yaqrubu an yakhtafu absarahum, ya kusa ya wabce idanun nasu, ay ya akhuzaha bi sur'atin fata'ama, ya tafiyar da idanuwansu da gaggawa sai su makanci. Liquwwatihi, saboda ƙarfin wannan walƙiya din, wa da'afi absari, da kuma raunin idanuwansu ba su iya ɗauka wannan walƙiyar. An fahimci wannan ko? Nan sai suke malamai suke maganar cewa ai mana muhukamul qur'ani, ayoyi waɗanda suke muhukamai na alqur'ani, wal shiddati dawil haq, da kuma tsananin ƙarfi na ainihin gaskiya. To sai ka ji su kamar za su tafi su haɗe da ainihin mu'minai su iman na gaskiya, so da ƙarfin hujjojin da ake kawo musu. Amma kuma idan aka daina karatun ƙamu sai su tsaya, sai su koma ga ainihin aikinsu na kafirci, yana muke bayani dai a can baya. Sai ce kullama adaa lahum wa fihi wa iza aslama alaihim qamu, duk lokacin da aka ainihin haskaka musu sai su tafiya a cikin wannan haske, wa iza azlama alaihim qamu, sai su tsaya. Ma'ana kenan kullama zahara lahum min al-imani shay'un, in wani abu na imani ya bayyana gare su, ayin alqur'ani wa'annan muhkamai da aka karanta musu ya bayyana gare su, imani bayyana gare su, ista'azan su bi, sai su nutsu, wacce ba'uhu, sai su bi taratan wani lokaci. Wacce ardu lahum shukuk, shakkoki kuma suna bijiro musu taratan wani lokaci, shine azlamat qulubuhum, sai zukatan su duhu, wa waqafu, sai su ha'irina, suna cikin halin ima. Mana idan aka karanta musu ayoyi waɗanda suke muhukamai, shine ke magana kullama adaa lahum mashawfihi. To a wannan lokaci sai alaman imani ya bayyana gare su, sai su natsu da wani ayoyi din, kuma su bi ayoyi din wani lokaci. Wani lokaci kuma idan an karanta musu ayoyi waɗanda suke mutashabihat, yana karanta jiya kenan, mun kawo cewa as-sayyib shine alquran, zulumatun kuma muka ce ayatun mutashabihat, ra'adun kuma Muka ce su ne ayatul inzar wa tahdid. Bar'un kuma muka ce shi ne ayatul hidaya wa nur. Muka yi bayanin wannan a jiya, muka yi bayanin wannan ko? Sai muka kawo wajahi na siffanta wannan abu a jiya din. To su ɗin nan idan an karanta musu ayoyi na ainihin alhidaya wa nur, su ne wannan bar'u ɗin kenan, sai imani ya shiga cikin su, shine ayatul muhkamat, sai su natsu ga wa'annan ayoyi din. Shine kullama adaa lahum mashaw fihi, sai su tafiya a cikin shi. Wa iza azlama alaihim kuma suka da qamu, sai su tsaya. Shine idan sun samu ayoyi waɗanda suke mutashabihat. Muka kawo misali jiya da ayan Alqur'ani mai girma inda Allah ta'ala yake ta innaha shajaratun takhruju fi asl jahim. Lalle ita wata bishiya ce takhruju, tana fita, fi asl jahim, a tushe na jahannama. Kaga wannan aya ce mutashabiha. Asali mun riga mun san wuta tana ci itatuwa ne, da itatuwa ne wutan take kunnuwa, mun san haka ne. Sai kuma aka ce wai ga wata bishiya za ta fito a tsakiyar jahannama, ya haka zai yi? Kaga a ce mutashabiha. To da yake imanin bai riga ya zo na a cikin zuciyarsu ba, sai samu shakka, sai samu shakka, ya za a yi wuta irin wannan kuma a ce ainihin me sunan shi, bishiya irin wannan kuma a ce ta tsura irin wannan wuta ɗin? Sai samu shakka. Muka ce amma mumini zai yadda duk Allah zai iya hakan, ya san cewa ita kanta wuta ɗin ba ta ƙuna, ba ta ƙona wani abu, ba ta yin zafi sai da izinin Allah. Shi muka kawo cewa kamar da Allah ta'ala ce qul ya nar kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ga dai wutan tana ci gadan gadan, an sa mata itatuwa, aka jefa Ibrahim a jiki, sai Allah ta'ala ya ce ki zanto sanyi kuma aminci ga Ibrahim. Yana ciki ba abin da yake samun shi. Haka kenan ita ma kanta bishiya din da za ta fito a tsakiya na an jahannama, sai in Allah ya so wutar za ta kona bishiya din, in bai so ba za ta kona ba, sai ta dinga tsira ga ɗanyenta duka ake. To su ɗin nan wa'iza kullama adaa lahum mashawfi kenan, in an karanta musu ayoyin da suke mukamai, ayatul nur wal hidaya, shine wancan albarqu din kenan, sai ga sun samu natsuwa, ista'anasu wattaba'u, sai su bi, sai su yadda. Amma idan aka karanto musu ayoyi mutashabihai, shine ke magana wa ta'arudu lahum shukuku, sai shakka ta bijir musu. To a nan lokaci sai zukatan su yi duhu, su yi kunci, sai san suna cikin ɗimuwa. Amma su mumini za su ce amanna bihi kullu min indi rabbina, mun imani da su, dukkan su suna wajen Ubangiji suke. Haka mu ne suke cewa. To shi ne wannan yake magana cewa duk lokacin da aka haskaka musu su ne ayu kamai, sai su tafiya, shine ista'anasu bihi kenan, wattabi'uhu taratan. Wa iza azlama alaihim kuma qamu, aka kawo musu ayu mutashabiha, sai su tsaya, su ki amsan imanin, su ki tafiya din, su ki jawuwa, sai ka suna shakka, suna cikin imos, wa hum fi raibihim yataraddadun, suna cikin imos a cikin wannan shakkan tasu, haka suke su. Har ila malamai suka ce kullama asabal munafiqina min izzil islam, fasara ta bikin, duk lokacin da buwaya ta musulunci ta shafi musulmi, musulunci san buwaya, sai ga su wa'annan munafikai idma annu ilai, sai su natsu, ai muna tare da ku. Wa iza asabal islam nakbatun, in kuma wata masiba ta samu musulunci da musulmi, qamu, sai su tsaya, liyarji'u ila al-kufr, su kuma zuwa kafirci. Idan Allah ta'ala ya ni'imtar da musulunci da musulmi, ya ba su buɗi da nasara, sai su samu natsuwa, sai su ce sun muna tare da ku, dan a raba ganiman tare da su. Idan ko Allah ta'ala ya jarabi musulmi da musulunci, sai su dakata, ba za su bi su, sai su ƙoƙarin komawa zuwa ga ainihin kafir. Wa iza laqul wa iza khalu ila sha'in qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. Da Haka suna cikin haira, ba su cikin natsuwa, ba sa cikin walwala. Shi ne kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wa minan nas man ya'budu Allah ala harfin fa in asabahu khairun itma'anna bih. Lalle akwai daga cikin mutane waɗanda suke suna bauta Allah a karkace, ba a miƙe ba. Fa in asabahu khairun itma'anna bih, in alkhairi ya same shi sai ya natsu zuwa ga wannan alkhairi. Wa in asabatu fitnatun qalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah zalika huwa al-khusran al-mubin. Idan ko wata fitina ta same shi, wani sharri, in qalaba ala wajhihi, sai ya juya akan fuskan shi, khasira ad-dunya wal akhirah, ya hasaran duniyar lahira. Sai ce zalika huwa al-khusran mubin, wannan shine hasara mabayyaniya. To haka munafiki yake, yana bauta Allah a karkace ne ba a miƙe ba. In alkhairi ya same shi sai ya natsu ya ce wannan addinin gaskiya ne. In kuma wata fitina ta same shi sai ya juya akan fuskan shi, ya kauce daga muminai ya kuma wajen ainihin kafirai. To irin wannan mutumin Allah ta'ala ya ce ya hasaran duniyar shi da kuma lahirar shi. Wannan kuma ita ce hasara mabayyaniya irin wa'annan mutane. To wannan munafiki haka suke, shine dai ila dai kullama adaa lahum mashawfi wa iza azlama alaihim qamu. Haka suke su. Duk fuska biyu ne. A babin addini idan an karanta musu ayoyi muhkamai sai su natsu su jawo su bi wannan ayoyi din. In an karanto ayoyi inda suke mutashabihai sai su samu shakka, suna haira, ba su sallama wa Allah ba. Wancan dai misalin da muka kawo. A harka ta duniya kuma idan alkhairi ya samu muminai muna tare da ku, in kuma wani abu ya auku sai su kauce musu. Haka a karkace suke su. Wa minan nas man ya'budu Allah ala harfin wa in asabahu khairun ma annabi, sai ya samu natsuwa zuwa ga wannan abu. Wa in asabatu fitnatun in qalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah zalika huwa al-khusran mubin. Wasu malaman suka ce har ila dai misalin wannan da ila zai shiga ciki shi ma shine ya arifuna al-haqqa wa yatakallamuna bihi, sun san gaskiya din kuma suna magana da gaskiyan. Fahu min qawlihim bi al-istiqama, in sun faɗi gaskiya suna kan hanya madaidaiciya, sun tsayo kan hanya da kyau. Sai ce fa'iza takasu minhu, idan ku suka kauce wannan gaskiya din zuwa ga kafirci, saru mutahayyirin, sai zan suna cikin halin rudi da imuwa, haka za su koma. Hakan nan suke. Haka wannan a duniya kenan. Wannan shine siffarsu a nan duniya. An binci wannan ko? Shine siffarsu a nan duniya da Allah ta kullama ada alahum mashawfihi. To kuma siffarsu a lahira din kullama ada alahum mashawfihi wa alahum alim qamu, to shine Allah ta'ala yake magana shi ma'ana. Haka nan a lahira za su iya zantowa ko kuma mutane Allah ta'ala ya kasa su kashi-kashi. Ran tashi alkiyama haka za su kasance. Daga cikinsu akwai wanda za a ba ainihin hasken nan gwargwadon imanin shi. Shi ne suke cewa fa minhum man yuqta minan nur ma yudhi lahu masiratul farsakhi ko farasikha. Daga cikinsu akwai wanda za a ba shi haske wanda zai yi tafiya tafiyan farsahohi masu yawa, milamilai, wa aksar ko ma fiye da hakan ne, wa aƙalla ko ƙasa da hakan ne, gwargwadon imanin ka gwargwadon hasken ka na tashar kiyama. Kamar yadda ke a nan duniya, yadda yake sallama wa ayoyin alƙur'ani da zantuka na ainihin Allah da ainihin manzan Allah, to haka nan zaka samu sakamakon a lahira shi ma wajen hasken. Yanda hasken imani ya ratsa cikin zuciyar kake aiki da shi, haka nan zaka same shi ma a lahira. Su wa'annan munafikai din in an haskaka musu ayoyin mukamai sai su samu natsuwa, in kuma ayoyin mutashabihai sai su samu shakka sai su tsaya. To haka ma a lahira. A nan duniya kuma idan alkhairi ya same su na harkan duniya sai su samu natsuwa, in kuma wata fitina ta taso sai su juya zuwa ga ainihin kafircinsu. To haka ma a lahira haka Allah ta'ala ya kasa mutane. Suka ce wa minhum man yudfa'u nuruhu, daga cikin su akwai wanda za a shafa hasken shi taratan wani lokaci, wa yudhi'u lahu ukhra, wani lokaci kuma hasken zai haska ga gare shi, wani lokaci haske ya zo, wani lokaci kuma hasken ya bice ya tafi duka ake.
Kaga wannan shine sifar inna munafiqai din. Wa minhum kuma man yamshi ala sirati taratan wa yaqifu ukhra. Wani lokaci kuma daga cikin su akwai wanda zai hau kan sirati din, wani lokaci ya tafi, wani lokaci sai ya tsaya. Mun faɗa a cikin hadisi jiya ko hadisin Jabir bin Abdullahi da ruwa ingantacca yanda za a tafi akan siratin. An tambayi Jabir kaifal wurud, yaya tsallaka anin sirati yake? Sai ce naji'u nahnu yawmal qiyama, za mu zo mu ɗin nan ranar tashi alƙiyama. Fa yud'a kullu umamin bi ausani, za a kira duk wasu al'ummomi da gumakansu da suke bauta musu, sai su kama gabansu. Sai ce fanantazir, sai mu tsaya. Fa ja'a rabbuna, sai Ubangijinmu ya zo. Fa yaqulu, sai ya ce ma za tantaziruna, me kuke jira ne? Fa naqul, sai mu ce nanziru rabbana, muna jiran Ubangijinmu ne. Fa yaqulu, sai ya ce ana rabbukum, ni Ubangijinku. Fa naqulu, sai mu ce hatta naraka, har sai mun ganka tukun, hatta nanzuraka, sai mun ganka tukun. Fa yatajalla lahum wa huwa yadhak, sai ya bayyana gare su yana dariya. Fa yantali'u bihim fa yattabi'unahu, sai ya tafi sai su bi shi. Fa yuda kullum minhum nurun, munafiqun wa mu'min, da munafiki da mu'mine kowa za ba shi hasken shi. Sai a kan siradi, a tsakiyar siradi din fa yadfa'u nurul munafiqin, sai hasken munafiqai sai bice. Fa yanjil mu'minuna, mu'minu kuma sai su tsira a wannan lokaci. Mun karanta shi hadisin jiya ko misali kenan ake. To shi ma a nan shi ma shiga cikin wannan. Sannan kuma wa minhum man yarfa'u nuruhu bil kulliya, wanda kuma hasken shi duka zai fice gaba ki ɗaya, babu shi. Wannan su ne al munafiquna al khullasu, su ne tsantsan munafikai. Waɗancan kuwa wani lokaci haske ya bayyana, wani lokaci kuma ya bice. Su ne inda akwai ɗan alaman imani a cikin zuciyarsu, suna shakka, munafikai kenan. Waɗanda kuma hasken nasu yana nan cikakke su ne mumini alkhullas. Da kuma waɗanda hasken nasu ma zai tafi duka ba zai ma dawo ba, su ne kafirai da ainihin munafikai alkhullas, haka suke duka. Kullama adaa lahum mashaw fihi wa iza azlama alaihim qamu. Haka shi ma yake. Shine kamar yadda Allah ta'ala yake faɗi ranar tashi alkiyama, yawma yaqul munafiquna wal munafiqat lillazina amanu nzuruna naktabis min nurikum. Ranan da ainihin munafikai maza da munafikai mata za su cewa waɗanda suka yi imani, ku ɗan saurara mana, ku ɗan jira mu, mu ɗan tsinka, mu ɗan ɗiba daga cikin hasken ku. Ilarji wara'u, sai a ce su koma bayan ku, faltamisu Nura, ku je ku nemi haske. Ai a can duniya muka nemi hasken mu, muka yi iman, cikakken iman, babu shakka a ciki, na muka nemi. In kuna buƙatar ku samu haske irin namu, wannan hasken ba a san wa kowa, kowa da nashi yake zuwa. Da haka nan ba za mu iya ɗiban baku ba, ku koma can bayan ku duniya, ku je ku nemi wani haske, dan ba ku da shi. Shi ne ma a wannan rana Allah ta'ala zai ce yawma taral mu'minina wal mu'minat yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim. A wannan rana ne zaka ga ainihin mu ne maza da mu ne mata, yas'a nuruhum, hasken su na tafiya, bayna aydihim, a gaba gare su, wa bi aymanihim, da kuma an daman su, bushrakumul yawma jannatin, ana muku albishir a yau kuna da ainihin aljanna. Haka za a gaya musu, hasken su ne tamun cikakken haske, za a gaya musu wannan. Haka za su samu cikakken haske, haka suke da shi. Wa'ancan kuwa waɗanda ba su da haske bil kulliya, kafirai kenan, da kuma al munafiqun al khullas, da kuma waɗanda suke suna da haske ɗan kaɗan ya zo, wani lokaci kuma ya bice tafi. Su ne ran tashi alkiyama za su cewa mu ne kuɗin sama na hasken ku, za su samu, ba su da shi, ba su samu su. Shi ne ma Allah ta'ala ya ƙara cewa yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wallazina amanu ma'ahu nuruhum yas'a bayna aydihim wa bi aymanihim yaquluna rabbana atim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir.
Allah ta'ala na cewa yawma la yukhzillahu nabiyya, ranan da Allah ta'ala ba zai kunyatar da ainihin manzo ba, wallazina amanu ma'ahu, don da suka yi imani tare da shi, nuruhum yas'a baina aydihim, hasken su yana tafiya gaba gare su, wa bi aymanihim, da kuma an daman su, yaquluna, suna cewa rabbana atmim lana nurana, ya Allah ka cika mana hasken mu, wa ghfir lana, ya Allah ta'ala gafarta mana, innaka ala kulli shay'in qadir, lalle ka kan komai kai mai iko ne ya Allah. Ana Ibn Abbas radiyallahu anhuma yake cewa, ya ce laysa ahadun min ahli tauhid, babu wani daga cikin ma'abota tauhid, in dai kai musulmi ne baka yarda ba, illa yu'da nuran, sai an bashi haske yawmal qiyamah, ran tashar kiyama. Kamar yadda ke a nan duniya ya samu haske na imani tare da shi, kuma hasken imani bai warware ba, ma'ana bai tafi ba, yana nan, ba kamar irin wancan munafikan ba, wani lokaci ya zo, lokacin bai tafi duka. Mun faɗa jiya muka ce su wa'annan munafikan nan ba masu da hasken. Ba ma da hasken duka. Da Allah ta'ala ya tafiyar da hasken duka. Imaninsu ba na haƙiƙa ba ne shi, imani na yaudara ba su da shi. Da haka nan duk wani ma'abocin tauhidi wanda ke bai ridda ba, ran tashi alƙiyama za a bashi an imani, za a bashi haske. Yace fa ammal munafiq fa yuda nurahu, shi munafiki za a bashi an hasken shi, shi ma bashi hasken nashi. Amma haske na shi munafiki din sai ce fa yufau, zai bici, zai mutu nan take. To idan ya mutu din, to a wannan lokaci fal mu'min, mu'minai mushfiquna, zaka ta suna cikin halin tsoro da firgici, mimma yara, daga cikin abin da ya gani, min idfa'i nurul munafiqina, na bicewan hasken munafikai, sai mu dinga jin tsoro kada mu hasken ya bici. To a nan lokacin sai mu'minai su ce rabbana atmim lana nurana, ya Allah cika mana hasken mu kada ya bici. Hadisin makaranta ji, hadisin Jabir. Su wa'ancan kafirai, tsantsan kafirai khullas, da kuma munafikai tsantsa al-khullasu, an kira su shine ce fayyud'a kullu umamin bi awthani, abin da suke bauta musu, duk an kira su abin da suke bauta musu, sun tafi can wajen. To amma munafikai waɗanda suke akwai ɗan imani a cikin zuciyarsu, ya shiga ya fita, da asalin muminai za mu jira sai Allah ya bayyana ya ci mana me kuke jira, ma za tantazirun. Sai mu ce nantaziru rabbana, muna jiran Ubangijinmu. Fa yaqul, sai ce ana rabbukum, ni ne Ubangijinku. Fa naqul, sai mu ce hatta nanzura, sai mun ganka. Fatajalla lahum wa huwa yadhhak, sai ya bayyana ga su yana dariya shi Allah ne. Fa yanṭaliqu bihim fa yattabi'unahu, sai Allah ta'ala ta da su sai su bi shi. Fa yuta kullu minhum nur, za ba kowanne daga cikin su haske, munafiqun wa mu'min, da za a ba su. Yanda wa'annan mu'minai ba su to sun faɗan mana haƙiƙaninsu ba a nan duniya, suka ɓoye mana, suna yaudaran mu, su ce sun imani alhalin ƙarya suke. Wa iza laqul ladina amanu qalu amanna wa iza khalu ila shay'in qalu inna ma'akum, ko wa minan nas man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Duk suna faɗin wannan magana. To a nan ma Allah ta'ala sai suna ganin su kamar suna bautan Allah ne. Kuma suna bautan Allah ne hakika, aka ba su hasken su. Ana cikin tafiya hasken su ya bici, babu hasken. Mumine kuma fa yanju, sai su tsira. An bayyana wannan ko? To idan mumine suka ga hasken munafiqin ya bice, sai mumine su zanto mushfiquna, suna cikin halin tsoro. Sai mu dinga cewa rabbana atmim lana nurana waghfir lana, ya Allah cika mana hasken mu, Allah gafarta mana, innaka ala kulli shay'in qadir. Sai a tsira duka ake. Yanda suka yi izgili a nan, haka za su izgili a can su wa'annan munafikai.
To hakan ma Ad-Dahhak bin Muzahim rahimahullahu ta'ala shi ma yake cewa, yana cewa yu'da kull man kana yuzhiru al-islam fi dunya, za a ba duk mutumin da yake bayyana da musulunci a nan duniya yawmal qiyama nuran, za a ba shi haske. Duk mutumin da yake bayyanar da musulunci a nan duniya za a ba shi haske ran tashi alkiyama. Hakan zai haɗa duk ƙungiyoyin musulunci guda 73 ɗin nan, kowannen su yana bayyana da imani aigo, to kowa za a ba shi hasken shi ranar tashi alkiyama ala qadari a'malihim, akan gwargwadon ayyukansu. Fa idan taha ila sirat, idan aka tuƙe zuwa ga sirati, sai aka ce dufi annurul munafiqin, sai a bici hasken munafikai da yan bid'a. Sun sana bai sun imani, amma kuma akwai su nassoshi na hadisan manzo Allah ingantattu ba sa amince musu, ba sa ainihin sallama musu, ba sa miƙa musu wuya, ba sa yarda da su, sai suna kama su tawili da kuma kabali da ba'adi a cikinsu. Da suna da wannan suma sai a bice hasken nasu. Shi ma yake ƙara cewa falamma ra'al mu'minuna dhalik, lokacin da mun suka ga haka nan, ashfaqu, sai su ji tsoro. Fa qalu, su ce rabbana atmim lana nurana, ya Allah cika mana hasken mu, kada ka bice hasken mu na imani kamar da ka bice hasken wa'annan mutane. An bayyana wannan ko? To nan wajen wannan aya ita ce aya ta ƙarshe da take siffanta mana munafukai. In muka yi talhisi a nan wajen, zai bayyana mana cewa a wannan farkon sura ta Baƙara Allah ta'ala ya kasa mutane kashi uku. Akwai mu'minuna al-khullasu, waɗanda Allah ta'ala ya siffanta su da ayoyi huɗu na farko a cikin wannan sura ɗin. Su kuma innan mu'minai al-khullas ɗin nan sun kasu kashi biyu. Akwai as-sabiqun, akwai al-abrar. Kamar da Allah ta'ala yake cewa was-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun. Imanin su yayi nisa, ya kai matuƙa, ya wuce iyaka, ba a kama su. Wannan irin imani na ainihin annabawa da siddiƙai, ko kuma a ce su siddiƙai ɗin, wasu ma suna ganin cewa a cire annaba, a cire manzo sassa a cikin wannan tsarin. A sa dai sabon manzan Allah waɗanda suka anshi addinin musulunci farko farko, kuma imanin su ke matuƙa duka. Wasabiquna sabiqun ulaikal muqarrabun, su suna cikin wannan. Damin bayanin cewa matakin imanin wancan ayan ma huddal lil muttaqin, shiriya ne ga masu taɓa. Muka bayanin wasu waye almuttaquna da kuma matakin almuttaquna din, mataki mataki ne. To wannan as-sabiquna as-sabiqun, sai kuma na biyun su su ne al-abrar, su ne wa ashabul yamin ma ashabul yamin. Haka suka kasu, daga sun shiga cikin wancan siffofin can da Allah ta'ala ya siffanta a farkon wannan sura, ayoyin can guda huɗu sun shiga cikin nan wajen, suna ciki suma. Sannan mutane na biyu da Allah ta'ala ya siffanta su ne kuffarun khullasu, tsantsan kafirai, wanda Allah ta'ala ya siffanta su a cikin ayoyi biyu bayan wannan guda huɗu. An bayyana wannan ko? To su ma sun kasu kashi biyu. Su wa'annan kafiran, tsantsan kafiran nan sun kasu su ma kashi biyu. Akwai da'iya, akwai muqallidu. Akwai kafiri wanda yake kira akan bata, sun kira shi da'iya, suka ce su ne kuma ashabu aljahal almurakkab, su ne ma'abota jahilci murakkabai, kuma suna kira zuwa ga abin da ke ba su fahimce shi ba, kuma ba su fahimce shi ba, suna cikin wa'annan su ma. To wa'annan Da ake kiransu da'iya ɗin nan suna kiran mutane zuwa ga kafirci, suna kiran mutane zuwa ga hanyar kafirci, suna ganin wannan kafircin shine daidai, shine hanyar tsira. Alhalin ba su sani ba, ba su sani ba, ba su kuma san ba su sani ba. Su ne wanda Allah ta'ala ya ta wa minan nas man yujadilu fillahi bi ghairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. Lalle akwai daga cikin mutane man yujadilu fillah, wanda yake jayayya akan addinin Allah, yana ganin addinin da yake kai shine daidai, shine hanyar tsira, yana ganin addinin da manzo ya zo da shi bata ne shi, shine man yujadilu fillahi ke. Ba ma jayayyan ba, yana zuwa yana kira zuwa kafirci din, yana muzanta addinin musulunci. To wannan kuma kiran da yake yi bi ghairi ilmin, babu ilimi, wala hudan, babu wata shari'a, wala kitabin muniri, babu wani littafi mai haske wanda ke hujjoji na cikin shi, babu wannan a ciki. An banci wannan ko? To kuma wa'annan mutane su ne adda'iya karan farko kenan. Su wa'annan ma ko ɗaya imani babu alaman imani a zukatansu, ba su ma da addinin musulunci ba, kuma suna kira akan kafirci, suna ɓata addinin musulunci akan rashin sani. Ba su sani ba, ba su san ba sani ba. Su ake kiransu kuma ashabul jahal al-murakkab, su ne ma'abota jahilci wanda yake al-murakkab. Su ne wanda Allah ta'ala yake cewa walladina kafaru a amalum kasarabin biqi'atin yahsabu az-zam'anu ma'an hatta iza ja'ahu lam yajidhu shay'a. Yana cewa walladina kafaru, waɗanda suka kafirta, a amalum, ayyukansu, kasarabin, kamar ƙawalwainiya ne, biqi'atin, da ta bayyana a wani guri wanda yake faƙo, ya sabu zam'anu ma'an, mai jin kishirwa ya ɗauka wannan abu ruwa ne shi, hatta iza ja'au, har idan ya zo wajen, lam yajidu shay'an, ba zai ga komai a wajen. Wannan ma misalin da Allah ya buga akan su ɗin nan da muke magana, su ne ashabul jahl al-murakkab, suna kira zuwa ga addinin kafirci, suna muzanta addinin musulunci da musulmi akan jahilci. Su ne da wa'ina wa minan nasu man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. Shine Allah ta'ala ce walladina kafaru, waɗanda suka kafirta, waɗannan kenan, kuma suna jayayya akan kafircin, suna muzanta addinin musulunci a amalum, ayyukansu, wannan da'awa da suke zuwa ga kafirci, wannan kuma muzanta musulunci da musulmi da suke yi ɗin nan, to wannan ayyukan nasu kasarabi, kamar ƙawalwainiya ne, bi'i'atin, a wani guri wanda yake faɓo, irin hasken da nake ganin shi akan kwalta in rana ta buga, kana tafiya a motarka kana hango shi a can gabanka, za ka ɗauka kamar ruwa ne shi, kana zuwa suka babu komai a wajen daga to su ma ya sabu zam'an, mai jin kishirwa yana ɗaukan wannan abu ruwa ne shi. Su ɗin wannan abin da suke kira na kafirci sun ɗauka wani abu ne, wanda shi ma ake kira shi ma ya ɗauka wani abu ne, hatta iza ja'u, har idan suka zo, lam yajidu shay'a, sai kuma ma'ana ran tashar kiyama za su tadda wannan abin da ake kira zuwa ga bautan gunki, zuwa ga bautan wani Allah, zuwa ga yawa wani Allah da'a, sai mutum ya tadda ba komai ba ne shi wannan abu. Da mun kawo ƙa'ida a cikin karatunmu, muka ce kullu ma ja'a fil qur'anil karim zammul yahud wan nasara wal mushrikin zammul lana. Kaga an wajen ma ko dan bid'a ne wanda yake kira zuwa ga bid'a, babu anin ilimi, babu anin shari'a, babu wani littafi mai haske akan wannan bid'a tashi, shi din ma ya ɗauka abin da yake kai daidai ne, wanda ake kira ya bi shi, shi ma ya ɗauka daidai, sai an je lahira sai kuma ba haka ba ne. Duk abin da ya zo a cikin Alkur'ani mai girma, Allah ta'ala yana zargin Yahuda, yana cewa wannan aikinsu ne, ko Nasara ko mushrikai, zargi ne gare mu. In muka yi aiki irin aikinsu, sakamakon da Allah ya musu shi Allah zai mana, sai dai mataki mataki ne, mataki mataki ne shi ma. An fahimci wannan ko? Haka wannan su ne da'iya ne, kafirai ne da'iya. Mun kawo aya kan wannan abu.
Wa minan nas man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabun munir. Suna jayayya, babu ilimi, babu shari'a, babu wani littafi da yake haskaka musu, da'iya ke. Sannan kashi na biyu na ainihin kafirai su ne kuma muqalliduna, masu taƙalidi, suna bin malamansu na kafirci. Su kuma wannan su ake kira hum ashabul jahl basit, su ne ma'abota jahilcin da ke albasit. Su bi kawai suke. Su ne wanda Allah ta'ala ya ce wa minan nas man yujadilu fillahi bighairi ilmi wa yattabi kulla shaytan marij. Minan nas, akwai daga cikin mutane, man yujadilu fillahi, shi ma yana jayayya a cikin addinin Allah. Malamin nashi ba shi hujja ta banza, ya zo kuma yana jayayya a cikin gari ga sauran mutane, bighairi ilmi, babu ilimi. Sannan kuma wa yattabi, yana bin kulla shaytani mari, duk wani shaytani kangararre mabarnaci. Nan ana magana shaytan na mutane. Mun ce ash-shaytan shine kullu mutamarridin atin min al-jinn wal ins wal haywan. Duk wani mutum da ke kangararre mabarnaci, ko kuma duk halitta kangararra mabarnaciya daga cikin mutane da aljanu da dabbobi, ana kiran shaytan. To a nan wajen yana bin duk wani shaytan na mutum wanda ke kangararre, ya ba shi hujja ta ƙarya, ya zo kuma yana jayayya da shi a cikin mutane. Sai dai shi wannan bai sani, jahili ne basi'un, yana wa an ka mishi wa'azi mabiyi ne shi, zai iya ɗauka shi. Shi ne kuma misalin shi da Allah ta'ala shi ma ya buga, auka zulmatin fi bahar lujiyin. Su misalin su wannan kamar dufai ne a cikin teku mai tsananin zurfi, yaghshahu mawjun min fawqihi mawjun, kumfa tana rufe shi, saman shi ma akwai kumfa, min fawqihi sahabun, saman kuma akwai girgije, zulmatin ba'daha fawqa ba'd, dufai ne sashin saman sashi. Iza akhraja yadahu, in ya fitar da hannun shi, lam yakad yaraha, bai kusa ga hannun nashi. Sai ce wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran wa ma lahu min nur. Duk wanda Allah ta'ala bai san shi ani haske ba, bai da wani haske. Haka shi ma ki wannan shine kafiri wanda yake muqallidi. Misalin shi shine kamar dufai, duhu da yake cikin teku mai zurfi, ga duhun teku din, yaghshahu al-mawju, kumfa ta rufe shi, min fawqi mawjun, saman kuma akwai kumfa, duhu kenan. An fahimci da kuma min fawqi kuma sahabu, sama shi kuma akwai girgije. Haka dufai kenan daga ake duhu akan duhu. Jahili ne ba sai wanda ya sani shi dumdin yake. Shi sa Allah ta'ala ce zulmatun ba'dha fawqa ba'd, dufai ne sashi saman sashi. Iza akhraja yadahu, in ya fitar da hannun shi, lam yakad yara, bai kusa ya ga hannun nashi, dan jahili ne shi, bai sani ba shi. To shi muqallidi ne, yana an kama shi wa'azi ya amsa, yana kuma ya kangare ya bi malamin nashi. Amma dukkan su ran tashi alkiyama ba su da uzuri, dukkan su yan wuta ne su, da malamin da mabin duk yan wuta ne. Dan an cika malamin ka ala basirati, haka su ma suke duka shi. An fahimci wannan ko? Yace qul hazi sabili ad'u ko ila ala basiratin ana wanta ba. To sai mutane kashi na uku, su ne nuka bayanin su a yanzu, muka karasa bayanin su a yanzu a wannan ayoyi guda 13. Su ne munafukai. Su ma munafukan su ma kashi biyu ne. In mun mutum karanto ayoyin duka, za kashi biyu ne duka, haka muke karanta su, duk kashi biyu ne su, haka muka siffanta su. Akwai munafiquna khullasu, akwai tsantsan munafikai. Su wani tsantsan munafikai aka ce humul madrubu lahumul masal annari, su ne aka buga musu misali na wancan wuta din. Masaluhum kamasalil ladzi istawqada naran falamma adaa'at ma hawlahu zahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi zulmatin la yubsirun. Wannan wuta din su ne tsantsan munafikai kenan su. Su aka buga musu misali da misalin wancan mai neman a hura mushi wuta ko a kunna mushi ainihin wuta, haka suke su. Allah sai ba su akan haka. Su ne tsantsan munafikai wannan. Imanin ma ko ayi muhukamai ba sai da shi ba su. Muka kawo wancan kullama ada alahum mashawfi kenan ko Muka ce shine ayatu muhkamat. In an karanta su ayoyin muhkamai, idma'annu ilaihi, sai su zuwa gare shi, wata su bi shi. Wa iza azlama alaihim, idan kuma aka duhuntar musu, aka kawo musu ayoyin mutashabihai, qamu, sai su tsaya. Shine kai ta'arrudu mushkuk, sai shakka biyu musu. Shi muka kawo misali a jiya da wacce aya din, innaha shajaratun takhruju fi asal jahim. Sai za a ce bishiya, mun san wuta tana cin itatuwa, kuma a ce wai bishiya wuta a cikin wuta, kai wannan ba zai yi ba. Sai muka ce muminai za su ce amanna biyu kullum min inda rabbina, sun sallama duka, sun san cewa ita kanta wuta din ba ta kuna sai da izinin Allah, kamar yadda Allah ta'ala ya sanya wuta a Ibrahim ta koma sanyi, wa qulna ya nar kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ta koma sanyi daga akai. To mu'mina sun haka ne, amma su sai ga suna shakka. Shine fa iza kullama ko adha lahum mashawfi ayyumu kamar yake, sai su dan imani an shiga cikin zuciyarsu sun nasu. Amma kuma fa iza azlama alaihim qamu, ayyumu mutashabihai, sai suna shakka duka akai. To su wa'ancan munafikan ko ayyumu kamar ma aka karanta musu, babu imanin da yake shiga cikin zuciyarsu, wannan ayan ba ta haska zuciyarsu. Su ne almunafiquna alkhullas, su ne tsantsan munafikai, ba su ɗauka su, ba sa ɗauka. Su ne aka buga musu misali da wannan mai neman a hura mushi wuta ɗin. In Allah ya haska sai tafi da hasken shi, sai ya bar su fi zulmatin la yubsirun, summun bukumun umun hum la yubsirun, ba sa gani su, hum la yarji'un, ko ba su dawo su zuwa ga ainihin imanin su, hum la yarji'un, ba su dawo zuwa ga imanin su ba, haka suke su. Haka suka koma. To wai na farko kenan. Na biyu kuma akwai munafiquna lahum shu'batun min imani, suna da wani yanki na imani. To su kuma wayannan aka ce taratan tazharu lahum lumul min al-iman, wani haske na imani na bayyana gare su taratan wani lokaci, wa taratan kuma yakhbu, haske kuma yana tafiya. Su kuma wanda su ne ashabul masal alma'i, su ne ma'abota wanda aka buga musu misali da ruwa, aw ka sayyibin minas sama fihi zulmatun wa ra'adun wa bar. An fahimci wannan ko? Ruwa ke na wannan. Su wannan akwai alaman iman tare da su, ya shiga ya fita, ya shiga ya fita duka kai. In akwai ayi mukamai sai su nutsu, in an kawo ayi mutashabihai kuma sai su karyata, shakka su shigo cikin, suna cikin haira ɗinsu. To su ne waɗannan mutane, su ne wannan da Allah ta'ala yake cewa ya kadil bar ya khatafu absaru. Wannan walƙiya, wannan barkun nan su ne ayatul hidaya wan nur, ayoyi na shari'a da haske. Mun yi bayanin da muka ce as-sayyib shine alquran, zulmatun kuma ayatul mutashabihat. Muka ce ra'adun kuma ayatul inzar wa tahdid, bar kuma su ne ayatul hidaya wan nur. To ya kadil bar, wa'annan ayoyi na hidaya wan nur ya kusa ya tafiyar da idanuwansu saboda ƙarfin wannan haske da kuma raunin idanuwan nasu, raunin imaninsu. Sai ce kullama ada alahum mashawfi, duk lokacin da ya haska musu sai su tafiya. An bayyana wannan kuma na da ya ce ya kadil bar'un nan ya tsafa absaruhum, ana sauko da ayoyin sun da ayoyin suka zo sai su kusa su ridda. Amma da aka musu bayanin ayoyin shine fa za a zo alhum kenan, aka musu bayanin ayoyin mashawfi sai idma annu ilai, sai su natsu, ya shiga ciki kenan ko. Wa iza kuma azlama, idan kuma aka duhuntar musu aka zo da wasu ayoyi kuma daban ba wa'annan mukamai ba mutashabihai, sai su tsaya su kuma cikin shakka. An binci wannan ko? Kuma a can muka ce yaj'aluna asabi'an fi azani min as-sawa'iqi hazal maut, suna sanya yatsunsu a cikin kunnuwansu saboda tsawa don ji tsoron mutuwa. Suna ganin sun sa yatsun nasu ba su ji wannan tsawa ɗin ba, ila Ba za su mutu ba, za su natsu. Har muka kawo misali kamar jimina ce, in ta mafarauci sai ta sanya kanta a cikin yashi, tana ganin in ba ta ganin mafarauci din ba zai kama ta ba. To shine Allah ta'ala yake su walau sha Allah, da Allah ta'ala ya so, la zahaba bi sam'ihim wa absarihim, da ya tafi da jinsu da kuma ganinsu. Allah da iko ya tafiyar da jinsu da ganinsu ba tare da ainihin wannan tsawar ba, babu walƙiya, ba komai, duka ake ya tafiyar da shi duka ake. Haka ba abin da za ku kare kanku daga wannan azaba ta Allah sai dai ku imani kawai. Imani kawai shine hanya. Da Allah ya so, da ya tafi da jinsu da ganinsu ba tare da ainihin tsawa ba, ba tare kuma da ainihin walƙiya ba. Da aka sanya wannan hannun nasu, duk inda za su je su kare kawukansu, ba za su iya kare kawukansu ba daga ainihin azaba Allah. Imani kawai ya kamata su shi suke da wannan. Sai Allah ta'ala ce inna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle Allah kan kuma shi mai iko ne, shi mai iko ne shi Allah. Suka ce li anna Allah huwa al-qadiru ala an yuziba as-sam'a al-basar, shi yake da iko ya tafiyar da ji da gani biduni asbabin, ba wani dalili ma, kawai tafiyar da jinka da ganinka baka gani, kawai gani ba a san dalili ba. Allah na da wannan duka ake. Haka nan ma Allah ta'ala yuzhibu sam'a biduni sawa'i, yana iya tafiyar da jinka ba tare da ainihin wannan tsawa din ba. Wa yuzhibu basar, yana iya tafiyar da ainihin ganinka bidun albar, ba tare da ainihin walƙiya ba. Duk Allah zai iya hakan. Haka lokacin da Allah ta'ala tashi kama ka, ba za ka iya kare kanka ba, tuba za ka yi nan take. To wannan shine karkasu mutane kashi uku. To duk Qur'ani abin da makaranta nan gaba kuma Allah ta'ala zai dinga magana da waɗannan jinsunan mutanen nan guda uku, da muminai da kafirai da kuma munafikai, duk akan su a dinga magana. Har Qur'ani, har mu gama karanta Alqur'anin gaba ki ɗayan shi duka ake haka ne yake. Muka yi bayanin cewa munafikai da kafirai, muka yi bayanin cewa hasken da ake magana anan ko Qur'ani da ake magana anan kashi biyu ne shi. Muka ce akwai addau al-mustamir ad-da'im, ko az-zulma, zulma muke magana ko akwai az-zulmatu al-mustamirra ad-da'ima, duhu wanda yake mai dogiya kuma na har abada. Wannan shine zuciya na ainihin kafirai, tsantsan kafirai. Sannan kuma akwai az-zulmatu al-hadisa ba'da an-nur, duhu wadda take faruwa bayan haske. Muka ce wannan shine zuciya na ainihin munafikai. Sannan muka ce Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah bin Qayyim suka ce ashaddu zulmataini, mafi tsananin duhunnan nan guda biyu, khataran alal islam wal muslimina, shine zulma alhadisa ba'da nur, shine wancan na munafikan nan da muka cewa irin hadarin da dan bid'a yake da shi akan musulunci da musulmi ya faɗa tsantsan kafiri. Saboda dan bid'a zai faɗi duk abin da ya ga dama akan musulunci da annabin musulunci din, ba ka iya ce mishi komai, za a ce ai yana sallah, yana azumi, yana zakka. Kafiri ma abin dan bid'a zai faɗa akan annabin musulunci, kafiri ba zai iya faɗa ba a cikin musulmi, amma dan bid'a zai faɗa a cikin musulmi din ba abin da zai faɗa tare da shi. Kisa Allah ya kawo ayoyi 13 yana bayanin yan bid'a, ko in ce munafikai misali ke, amma za su su yan bid'a duka ake. Ya kawo ayoyi guda biyu rak akan asalin kafirai da su ba su da wahalan ganewa, amma wa'annan suna da wahalan ganewa a wajen musulmi. Amma wannan ko? To fa'in za mu samu a cikin wa'annan ko wannan aya din shine na farko dai Allah ta'ala ya tsawatar da kafirai da munafikai da yan bid'a. Allah ba yana tare da kowa, ƙyale mu kawai Allah yi. Kamar da Allah ta'ala ya ce wallahu muhitun bil kafirin, Allah ya kiwo kowa, ya ƙyale kowa ya abin da ya ga daman yi, ya ban mu ne da mu ƙara zunubi. Ran da ya tashi kawo mu ba mu da wani uzuri. Da haka wannan ayan tana da girman gaske. Na biyu kuma yana mana bayanin cewa lallai walƙiya albark nan tana wuce idanuwa ga haƙiƙatan a zahiri. Yasa wanda suke cewa In kaga ana tsawa, kakka dinga sa idan kana kallanta, kai kasa da idanuwanka, tana iya tafi da idan naka hasken kan zo ka makanci. Yana da wannan shi ma'aki. Sannan abu na gaba kuma, yana daga cikin ɗabi'a na ɗan adam, min ɗabi'atul insan ijtinabu ma yuhliku. In dai ɗan adam na haƙiƙa yana nisantan abin da zai halakar da shi, amma abin da zai halakar da shi na zahiri, ɗan adam mara hankali ke. Ɗan adam mai hankali yana nisantar da kashi ga duk abin da zai cu da shi na zahiri da kuma abin da manzo ya gaya mishi, dan ya da manzo Allah ɗin. Manzo ka tadda munafiki da kafiri mara hankali ya san abin da zai cu da shi na zahiri ne kawai, bai da gaibu ba, da haka ba zai da ma abin da manzo ya gaya mishi. Shi sa Allah ya ce wa iza azlama alaihim qamu, su sun gani da kansu, in aka duhuntar sai tsaya, sun san in za su taka cikin duhu ne me za su taka, ila su taka abin da ke akwai hatsari a cikin shi, sai su tsaya da kake. Haka shi dan adam ya san abin zai cutar da shi na zahiri, zai nisance shi. Amma dan adam na haƙiƙa mumini ya san abin da zai cutar da shi na zahiri a nan duniya da kuma abin da aka gaya mishi na gaibu zai cutar da shi, ya san da wannan duka ake, zai nisantar da kashi daga wani abubuwa gabaki ɗayansu. Sannan kuma a cikin aya ɗin an tabbatar wa Allah ta'ala mashi'a. An fahimci wannan ko? Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Lalle Allah kan komai shi Allah ta'ala mai iko ne. Walau sha Allah, walau sha Allah ko la zaba bi sab'in kenan ko, da Allah ya so da ya tafi da anjin su, walau sha Allah, mashi'a ta Allah, an tabbatar wa Allah wannan shi ma. Sannan kuma nan tana mana nuni ya kamata ga ainihin mutum an yalja ila Allah, ne mafaka zuwa ga ainihin Allah, an yi matti'ahu bi sam'i wa basari, ya ji yadda shi daɗi ga ainihin jin shi da kuma ganin shi. Kaga wa'annan Allah ta'ala ba su je ba su gani, amma kuma jin su da ganin su bai musu amfani ba. To kai kullum mumini ka koma zuwa ga Allah, duk wata gaba taka, musamman jinka da ganinka da zuciyarka, Allah ta'ala ya jiyar da kai daɗi da su, kada ya zanto ba su maka amfani ba. Kuma ni a cikin hadisin Turmuzi isnadi Hasan, inda yake cewa Allahumma matti'ina bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahayna. Ya Allah, ka jiyar da mu daɗi da jinmu da kuma ganinmu da kuma ƙarfinmu matsar muna rayuwa. Allah, ya Allah, ka ji da mu daɗi ga wayannan abubuwa duka wannan addu'o'i. Sannan kuma a cikin ayan da ila an tabbatar wa Allah ta'ala suna na ani alqadir. Sannan kuma ayan tana mana bayani akan umumi, gamewa na ainihin kudura ta ani Allah akan kowane abu. Komai Allah na da iko akan shi. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Shi mai iko ne shi. Allah ta'ala zai iya samar da abin da baya nan, ya rasar da abin da yake nan, duk Allah na hakan. Allah kuma zai iya canja mutumin kirki kuma mutumin banza, mutumin banza kuma mutumin kirki, duk Allah na iya haka. Haka komai akan komai shi Allah. Sannan kuma a cikin aya ɗin akwai tabbatar da cewa lallai ana iya samu ga mutum wani yanki na imani da kuma yanki na munafunci tare da shi. Ko dai ya zanto yankin munafuncin aitiƙari dan wuta ne shi, ko yankin munafuncin amali wannan babban zunubi ne shi, zai shiga aljanna wani lokaci. Da haka ana iya samun mutum lahu shu'batun min al-iman wa shu'ba min an-nifaq, ko zanto nifaqul i'tiqadi wannan kafirci ne, ko nifaqul amali nan kuma yana cikin musuluncin shi bai yarda ba, in Allah ya so mishi azaba, in Allah ya so ya yafe mishi, sannan ya shiga cikin wutar, zai fita shiga cikin aljanna lokaci daga ake. Amma wa'annan akwai alamar imani a cikin zuciya, kuma akwai alamar munafiqi a cikin zuciyarsu daga ake. An fahimci wannan ko? An nan lokaci yayi, tsaya nan mu kanta ayan tambaya ko da ɗaya ne ko insha Allah sai mu tsaya akai, in Allah ya kai mu gobe sai mu dora akai in Allah ya so ya ta.
Alhamdulillah, Allah ya saka wa da alheri ga abin da muka saurara daga gare shi yanzu. Sannan kuma Allah ya sarki ya amfani da mu daga abin da muka saurara, ya kawar da mu daga dukkanin wata ɗabi'a ta munafunci da ire-iren su. Tayyib, da tambaya da kuma cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ƙara wa malam lafiya da ilimi mai albarka. Malam, ƙarin bayani nake nema akan hadisin da manzon Allah tsira da aminci Allah subhanahu gare shi ke cewa duk wanda yake so a yalwata masa a cikin arzikinsa, a tsawaita masa rayuwarsa, ya sada zumuntarsa.
Bayan suna maganin cewa sada zumunci yana daga cikin asbab na tsawaita rayuwa da albarka a cikin rayuwa. Sun ma hadisin fassara kamar guda bakwai.
Amma biyu su ne mafi yawanci zaka tadda a cikin malamai to suke kawo su. Na farko, Allah ta'ala ya sanya albarka a cikin rayuwarka. Shine zanto shekarunka 30 Allah ya ɗauki rayukanka, amma ayyukan da kai kayan ayyuka na shekaru 100. A ga sanya albarka a cikin rayuwarka, kamar ka ɗauki rayuwar misali kenan ake. Yana cikin wannan. Sannan kuma ayyukanka na alkhairi su dinga gudana kamar kana rayu. Na biyu kuma wanda ke mafi yawanci shine kabarin jarwa. Allah ta'ala ya kaddara tuntuni a cikin ayyukanka da ya aiko mala'ika cikin mahaifiyarka na rubuta ayyukanka da ajalinka. Ya sanya za ka yi shekaru 60 saboda za ka sada zumunci. Sannan kuma arzikinka zai yi yalotu saboda za ka sada zumunci. Aga duka an kaddara a can, ba wai a yanzu ba ne ka sada zumunci aka canja, ba haka ba ne. Dama ci an riga an kaddara. Da Allah ta'ala ya kaddari ba za ka yi wannan ba, sai shekarunka tun a wancan lokaci ma zai rage kuma shekaru 40 sannan ka mutu. Dama ci an riga an kaddara za ka yi wannan ayyuka duka, arzikinka zai yi yalotu, sannan kuma rayuwarka za ta yi tsawo, duk an riga an kaddara. Sai aka ce to ga yanzu za ka yi, an kaddara maka wannan ayyuka da za ka ce ga shekarun da za ka yi a nan duniya, saboda an kaddara maka wannan sada zumunci din. Sai Allah kuma ya sa maka anin dukiyarka, sannan kuma rayuwarka sai ta ƙara tsawo, aka tsawaita maka, duk kaddara maka aka yi su, aka sa maka wannan aiki. Wanda kuma ba sa mashi wannan aikin ba, sai Allah ta'ala ya sanya rayuwar shi ba ta kai haka din ba. Da kuma an sa mishi, sai Allah ta'ala ya kaddara kuma ya ƙara mishi rayuwar duk a wancan lokaci, ba yanzu abin yake canjawa ba. Amince wannan kuma canja su kai bai da ake irin suka kawo kina, Allahu alam.
Tambaya na gaba cewa, assalamu alaikum malam, yaya matsayin littafin Zahiratul Takfir na Sheikh Aminu Hajj?
Na Sheikh Aminu Hajj din ban san littafin ba, sai dai na san Zahir Takfir na Dr. Yusuf Al-Qaradawi aslahullah. Na san nashi misali kenan, amma ban san wancan Aminu Hajj din ba, amma na san Dr. Yusuf Al-Qaradawi, shi ma sunan nashi kenan Zahir Takfir, na san nashi daga ake, amma ban san na wancan mutumin ba.
Tambaya na gaba cewa, assalamu alaikum, Allah ya kara wa malam lafiya da ilimi mai albarka. Malam, menene illar karatun boko ga ɗan musulmi, kuma menene alkhairin karatun boko ga ɗan musulmi?
Sana'a ne karatun boko. Kowace sana'a tana da illa, tana da amfani. Yanda ka ɗauke ta hakan nan za ka riske ta, haka take zuwa misali kenan. Idan ka ɗauki karatun boko a matsayin sana'a, za ka iya amfani da shi wajen alkhairi, taimaka addininka, za ka iya samun shi haka. In kuma ka ɗauke shi a wata hanya can daban, shi ma za ka samu shi ma haka. Daka shi mai tafiyar kamar dukiya ne, kamar kuɗi. Wani shi magana cewa ita dukiya ba aibanta dukiya ita zatin kanta, sai dai ana aibanta mai sarrafa dukiyar, ko ya sarrafa hanya mai kyau ko hanya mara kyau. Da kai ma karatun da kake na boko sana sana'ar ka, yanda ka sarrafa, yanda ka ɗauke shi, in ka je koya ilimin, ka je koya, ba ka je koyan tarbiyya ta tura ba ne ko tarbiyyar malamin ko abin da ya kama da wannan. Ka je koyan sana'a ne, kuma hadafinka neman abinci. In ya kama za ka wa addininka aiki da shi ta wani ɓangaren, za ka wa addininka aiki da shi. In kuma ka je ne kana ganin babu yadda za a yi duniyarka ta samu sai ka tarbiyyantu irin tarbiyya ta turawa da irin ɗabi'ar, irin halinsu, kamar yadda ya aku a garin Toki na Kamal Ataturk, yana ganin cewa harshen Larabci ma ya kai su koma baya, har ya mai da kiran sallah ya koma a dinga yi da yaransu, a dinga da Larabci, a dinga yi da yaransu. Kamar mu ne yanzu a zo a kira sallah mu ce Allah na fi rigima, Allah na fi rigima, Allah ne ya faɗin wannan magana ka ai da Larabci, dan harshe ne na koma baya duka ake. Yana ganin in aka koma dan aka koma ɗabi'a na turawa, aka cire hijabi, aka sa coat, aka koma skirt, aka koma magana da turanci da abin da ya kama da wannan, to shi za samu ci gaba na duniya. In ka ɗauke shi haka, haka za ka sami shi kai da kanka misali kenan ake. An fahimci wannan ko? Naka akwai alkhairi mai yawa a cikin shi, kuma akwai shari mai yawa a cikin shi. Yanda ka ɗauki shi haka za ka same shi duka ake. An fahimci wannan ko?
Kaga da ilimin boko ne da abin da bokon ya kawo har aka yi na'urori ana buga Qur'ani, littafan hadisi. Da can ko rubuta su ake da hannu. Ya kawo wa addini ci gaba mai yawan gaske, kuma duk hanyar karatun boko ne aka samu irin maktaba shamila ɗin nan. Mai yakon ɗakin ka aje an littafai da yawa, gashi na maktaba ce, littafai 10,000, 20,000, 100,000 ma a ciki. Abin da yake cikin wancan shi ke sittafin da yake hannunka. Haka duk wani abu na cigaba misali kin da aka same shi, kuma bincike cikin sauƙi aka samu wannan. To duk zaka tada wannan abin ga sanan dai kala kala aka samu na ci gaba, kuma akwai sharri da yake cikin shi. Yanda ka ɗauka zaka ɗauke shi, yanda ya bijiro maka haka zaka ɗauke shi daga ake naka daga wajen ka ne. An fahimci wannan ko? Sai mu tsaya nan kenan ko? Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa.